Saƙon taya Gwamna Ganduje murnar samun nasara a kotu. Bashir Abdullahi Elbash, shugaban kamfanin Dokin Ƙarfe Consultancy Services Nigeria Limited, yana mai matuƙar farin cikin taya shugaba adalin jagora mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje murnar samun nasara da ya yi a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe.
Duka shirin sawar gaza alkhairi.
Haƙiƙa, ko kaɗan nasarar da mai girma gwamna ya samu bata zo mana da mamaki ba, domin sanin kowa ne tun farko ma dama shi ne ya lashe wannan zaɓe ba tare da wani rinto ko aringiza ba.
Mun ci moriya.
Bugu da ƙari, muhimman mutanen kirki a ciki da wajen jihar Kano tun daga kan malamai zuwa kan sauran salihan bayin Allah na ƙwarai, maza da mata, yara da manya, a kullum addu'a suke yi masa kan Allah ya shiga lamarinsa, ya ƙara ɗora shi a bisa kan maƙiyansa, maƙiya jihar Kano, maƙiya al'ummar jihar Kano. Misali, a wani lokaci da ya wuce a zamanin rayuwarsa, mai girma ɗan masanin Kano, Dr. Yusuf Maitama Sule, ya yi wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kirarin yabo kala-kala. Daga ciki yana cewa: Khadimul Islam Ganduje, Ganduje gandun aiki, Ganduje ya san darajar mutane, baya cin mutuncin mutane, baya izgilanci, baya keta haddin ɗan adam. Ni kuma ina tare da irin waɗannan mutane masu hali irin na Ganduje, in ji mai girma ɗan masanin Kano, marigayi Dr. Yusuf Maitama Sule, Allah ya ji kansa ya yi masa gafara.
Na zuba ma baba Ganduje.
Wannan kuma shi ke ƙara shaidawa duniya yadda manyan mutane masu kima da daraja suka gamsu da nagarta da kyawawan halaye da ɗabi'un mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka a fannin malaman musulunci su ma, daf da zaɓen shekarar 2019, fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya bayyana cewa ko da Allah zai tambaye shi kan zaɓar gwamna Ganduje, yana da hujjar da zai faɗa, kuma yana kyautata zaton Allah ya amsa. Haka zalika, irin ɗumbin hidima da ɗawainiyar da mai girma gwamna yake yi wa addinin Allah Musulunci ta hanyar ɗaukar nauyin gasar karatun Alƙur'ani da taimakawa ɗalibai da malamai da gina masallaci da masallata, haɗi da musuluntar da maguzawa, ai ko shakka babu, dogaro da waɗannan ayyukan alkhairai, Allah ba zai bari gwamna Ganduje ya tozarta ba. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, wannan nasara ba nasarar gwamna Ganduje ce kaɗai ba, nasara ce ta al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Da ikon Allah, ina ba da tabbacin mai girma gwamna zai ci gaba da samar da ɗumbin ayyukan alkhairai ga al'ummar jihar Kano kafin ƙarewar wannan zangon mulki nasa na biyu, kuma shi ma da kansa ya tabbatar da hakan cikin martanin da ya mayar game da wannan nasara da ya samu, kamar inda yake cewa: Ni gwamna ne na kowa ba tare da nuna bambanci ba, kamar yadda hakan ke ƙunshe cikin manyan manufofin jam'iyyarmu ta APC. In ji gwamna Ganduje, zan wanzar da ayyukan ci gaba ga dukkan ƙananan hukumomin jihar Kano 44.
Ya zo yaƙin ci gaban
Sai kuma ya ci gaba da ba da tabbacin yin tafiya tare da kowa gami da gudanar da kammalalliyar gwamnati mai buɗaɗɗun manufofi a bayyane kamar yadda ya faro a zangon mulkinsa na farko. Zan ci gaba da yin aiki tuƙuru cikin juriya da sadaukarwa domin kyautata rayuwar al'ummata a wannan jiha tamu abar alfaharinmu. In ji gwamna Ganduje.
Duka mun ci moriya.
Daga ƙarshe kuma gwamna Ganduje ya sake jaddada saƙon godiyarsa ga al'ummar jihar Kano da suka sake zaɓarsa a zangon mulki na biyu, sannan kuma suka ci gaba da yi masa addu'a kan ƙalubalantar nasarar da 'yan adawa suka yi a kotu har zuwa wannan lokaci da Allah ya bashi wannan nasara a kotun.
Jari ga manya.
Yau rana ce ta murna da farin ciki yayin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta tabbatar mana da nasarar da Allah ya ba mu a sanadiyyar zaɓen da al'umma suka yi mana tun a baya. In ji gwamna Ganduje.
Tattafa maka.
Haƙiƙa jihar Kano ta mori gwamna Ganduje a zangon mulki na farko, kuma a wannan karan ma Kamar yadda ya ba da tabbaci zai ci gaba da shimfiɗa ayyukan alkhairai da dama a loko da saƙo na jihar Kano. Ba shakka jihar Kano za ta tsere wa tsara ta fuskar ci gaba da haɓakar tattalin arziki a zamanin Gwamna Ganduje, insha Allah.